So akwai malamai na musamman da za su yi kira kan wannan, su kuma wayar da kan cewa ba wayewa ta ba don ke bazzatar da tsiraicinki, baya cikin wayewa ko kuma gogewa.
So daga cikin waɗanda za su gabatar da takardu ko kuma in ce ƙasidodi wurin, akwai waɗanda za su yi magana akan shi Facebook ɗin, amfani da shi a addinance da kuma muni ne a addinance.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Dandalin Jarumai. Shirin da kan zo muku a tashar Amhar TV da ke yaɗa shawarwanta a shafukan yanar gizo. Nuhu Abubakar Dambowa nake farin cikin kasancewa da ku. Muna tare da shugabannin ƙungiyar Sokoto Facebook Connect 2.0 wanda suka yi muna bayani akan ƙungiyarsu da kuma gagarumin bikin da za su gudanar. Ga yadda tattaunawar mu da su ta kasance.
Sunana Comrade Nafi Umar Muhammad, Sakatare, Sokoto Facebook Connect 2.0.
Sunana Fauziya Abdullahi Jantulu, ina ɗaya daga cikin organizers na Sokoto Facebook Connect 2.0.
Sunana Aliyu Kamaru Gada, ni ma ɗaya daga cikin organizers kuma treasurer.
Wato ma'aji kenan. To bari mu soma da kai sakataren wannan ƙungiyar, a taƙaice shin menene Facebook Connect?
Sokoto Facebook Connect 2.0 wani program ne wanda an ka taɓa gabatarsuwa tun 2019, yanzu almost kusan shekara 5 kenan. Wannan program ne wanda wasu jajirtattu matasa na wannan lokacin, wanda har yanzu suna nan raye, suka yi tunanin cewa ya dace su yi ƙoƙarin farfaɗowa ko kuma gudanar da wannan program, ba don komai ba sai don haɗa matasa waɗanda suke amfani da wannan kafar ta yaɗa labarai ko kuma ta sadarwa wadda ake ce ma Facebook. Daga Turanci idan aka ce connect ana nufin haɗuwa. So wannan namu ya kasance 2.0 saboda an taɓa 1.0. So bayan sun gabatar da wannan program, an yi abubuwa da yawa ciki na faɗakarsuwa, ilmantarsuwa da jawo hankali na matasa da lurarsuwa game da amfani da wannan kafar sadarwar da amfaninta a addinance da rashin amfaninta a addinance da abubuwa makamancin hakan. Abubuwa dai masu ƙayatarsuwa, masu ɗaukar hankali, waɗanda matashi na yau zai buƙata ya amfana da waɗannan abubuwa. So a taƙaice wannan shine Sokoto Facebook Connect 2.0.
Da dai an ce Facebook Connect, in dai kalma ta connect ta shigo, yana nuhin cewa haɗakar da za a yi tsakanin matasa, kuma wannan lokacin ba tsakanin matasa kaɗai ba, hatta da dattijawa za su shigo domin a yi wannan, a samu wannan connection ɗin. Ɓangare na kasuwanci, na sana'o'i, ko kuma yana za ka tahiyantar da account ɗinka na Facebook ko kuma duka social media ta ɓangaren da ya dace ba tare da cin zarafin wani ba ko kuma nuna ƙyashi ga wani. Sa'annan kuma yana za ka samar ma kanka ci gaba cikin wannan kafar sadarwa.
Menene ita kanta Facebook Connect ta ƙunsa?
Facebook Connect ɗin zai yi tasiri sosai saboda wancan karon ma da aka yi 1.0 ya yi tasiri mun gani, saboda lokacin an yi amfani da wata takarda ta yarjejeniya cewa ba za a riƙa shiga cikin midiya ana suka ko ɓatanci ga wani ba ko wata, saboda kauce ma wasu, kauce ma matsaloli, wanda wannan abin ya yi tasiri. Sannan bayan kammala siyasar 2019 aka yi wannan program in, wanda lokacin matasa da dama sun ɗau zahi, suna zagin juna, ana abubuwa inda ba su kamata ba ta midiya. Amma yin wannan program in ya kawo rage wannan raɗaɗin, an sadar da zumunci tsakanin magoya bayan wannan fati da wannan fati da kuma waɗanda ma ba su goyon bayan kowa, wanda wannan ya sa an samu haɗin kai kuma an fahimci juna, wanda ka san lokaci da dama kana wa wani tsammani daban, amma lokacin da ka haɗu da shi zaka gano cewa wannan ba haka yake ba. So wannan ya sa an sadar da zumunci, an haɗa kai, kuma muna ganin wannan karon kamar zai fi wancan saboda akwai tsare-tsaren programs da dama waɗanda wancan karon ba a shigar da su ba, amma wannan karon an shigar da su domin ƙara tsaftace harkar midiya ta wannan jiha tamu ta Sokoto.
Ko akwai wani tanadi da kuka yi na ganin cewa an kauce wa wasu saƙonni waɗanda ba su kamata ba?
So babban tanadi guda shine cikin tsare-tsaren da mun yi na wanzartar da wannan taron na ayarin masu ma'abuta amfani da shi wannan kafar ta sadarwa wadda ake cewa Facebook shine daga cikin makalolin da za a gabatar suwa akwai malamai na addini, akwai malamai na ilimin zamani, akwai malamai na ilimin shi kafar sadarwa ko kuma mu ce cin zarafin mutum da irin penalty da ka iya biyowa baya, ko kuma mi aka ce ma penalty da Hausa, abin nan, hukuncin da ka iya biyowa baya idan ka ci ma wani zarafi. So daga cikin waɗanda za su gabatar da takardu ko kuma in ce ƙasidodi wurin, akwai waɗanda za su yi magana akan shi Facebook ɗin, amfani da shi ta hanya a addinance da kuma muni ne a addinance. Ma'ana, idan aka ce muni ne a addinance, so sai mu yi magana akan zamanance. Akwai hukunci ko doka wadda ta ce ba zai yi ka saka hoton mutum ga Facebook haka kawai ka zage shi ba, ko kuma ya yi posting ɗin shi kawai ka shiga cikin comment ka zage shi ba. Idan ka yi wannan, akwai dokar da za ta hau kanka. So in dai har a rayuwar yau da kullum akwai dokar da ta tanadar da wanga, to a matsayin mu 'yan Sokoto waɗanda 99% duka musulmai muke, a addinance ma akwai wannan wanda idan ka ga mutum yana harkokin shi waɗanda ba su shahe ka ba, so bai dace ka yi interfering cikin harkokin ba. Wanda idan ka ga mutum ya yi posting ko wani abu makamancin hakan, ka zo ka zage shi, muna tunanin lakcar da mun ka tanadar suwa wadda za a gabatar suwa ta manyan malaman za ta faɗakar suwa, ta daidaita ko kuma ta seta fahimtar mai amfani da wannan kafar. Dan yanzu inda zaka tambayi wani me Facebook, ai Facebook wani wuri ne wanda zaka ka faɗi opinion ɗinka, wanda duk ya faɗi magana kai against ɗi ne ko ka zagaye ko ka yi mi, ba a yi ma komi ba a kan ma. To wanda duk ya halarci wannan wurin zai san me aka nuhi da wannan kafar, sannan kuma me ne amfaninta kuma me rashin amfaninta gare shi, shi da yake ganin kamar yana da damar da zai iya wanzartar da duk abin da ya ga dama ga wannan kafar. Wannan shine at least abubuwan da muka yi tanado ga wanda za su ilmanta ga wannan program ɗin. Idan ka zo za ka ilmanta cewa wannan shine ka'idar ka a matsayinka mai handle na Facebook ko kuma mai account na Facebook, a wannan shine wurin da ba ka'idan ka ba, so that ka san daidai, ka san ba daidai ba. So at least ka ilmantu, ka faɗakantu, sannan kuma ka samu abin da da baka da shi ga main wanda in mun yi la'akari ga halin yanzu, yanayin da muke ciki, matasanmu suna misusing Facebook account. Kana da Facebook account ɗinka, maimakon ka yi shi domin samun kuɗin shigowa ko kuma maimakon ka yi shi domin kare integrity ɗinka ko don nuna profession ɗinka, abin da ka karanta, kila ma wani yana can yana biɗar nursing, wani yana can yana biɗar kila wani kahinta, wani yana can yana biɗar mason, wani yana can yana biɗar bakanike na mota ko na mashin, domin me yasa shi kamfanin shi mai aiki. Amma kai in ka shigo kafar, ba wannan abubuwan kawai kake ƙoƙarin wanzartar suwa ga kafar ba, a'a, wacce eh ka ce mai a'a ko wacce a'a ka ce mai eh, wanda wasu suna shiga Facebook ne kawai don husuma ko kuma don su ga abin da kila wani yayi da wani yayi, su ma su ɗauko su haɗa su yi mai fahimta daban. So insha Allah wannan program ɗin da za mu yi, insha Allah zai faɗakar da mutane sosai, musamman matasa, wanda ba matasa ɗaya a target audience ɗinmu ba, kuma matasan ba wai na jihar Sokoto ko kuma a ce ƙwaryar Sokoto kaɗai ba ne. 23 local government ɗin da muke da na jihar Sokoto, insha Allahu dukkaninsu za a samu wakilan da za su zo su zama wakilai na waɗannan local government, su yi attending program domin abin da sun ka ɗoka na alfanu na wannan wurin su je su ma su koyar da wasu ko kuma su haɗa wasu, ai kar kai kaza, yi kaza, shine daidai, ko wani abu makamancin haka.
Fauziya, a ɓangaren ki, kowane tanadi Facebook Connect za mu ce ta yi ga musamman mata?
So babban tanadin da Sokoto Facebook Connect 2.0 ya yi ga matasa, musamman mata, shine na farko dai, tun kafin in yi magana kan wannan tanadi, ina so in kira ga matasa 'yan uwana mata kan mu bari a ban mu baya, saboda taruka masu alfanu da yawa muna bari a ban mu baya. Za mu ga majority waɗanda a cikin wannan wurin da aka gabatar da wannan taron maza na. So mu yi ƙoƙari mu ma mu halatta saboda kan maza su yi mu amfanuwa da wannan kafa. So tanadi kuma na ɓangaren mata da an kai, kamar yadda ɗan uwana kuma abokin aiki na ya magana na cewa za a kira malaman addini da kuma malaman fasaha domin su yi fashin baki akan wannan kafar sadarwa ta Facebook. Za a ƙara yin kira ga mata, musamman masu bazzatar da tsiraicin su. Zaka ga wata ta shiga amma tana sa hotunan batsa wanda bai kamata ba, wanda kowa ya san ya mace ya san ta cewa da kariyar mutunci. To mun zama yanzu duk abin da mun ga dama mata muna iya posting ga social media don ganin cewa mun burge. So akwai malamai na musamman da za su yi kira kan wannan, su kuma wayar da kan cewa ba wayewa ta ba don ke bazzatar da tsiraicinki, baya cikin wayewa ko kuma gogewa face Bazzatar da kanki da kika yi kina nuna cewa baki da aji. So za a yi wannan kira ga mata, sa'annan kuma za a ƙara faɗakar da su cewa ta yaya na za mu iya amfanuwa da wannan kafar sadarwa. Misali, kila ina sai da gullusuwa ta 500, amma cikin shiyan mu ɗaya an ka sani, babu wanda ya sani. So wannan wayar da kan zai fa gwada ma mace cewa tana iya posting ɗin sana'ar ta, ba sai hotunan ta ba, saboda hotuna ba su ma da unhwani, dan me biɗakki bai ma biɗakki ta kafar sadarwa mafi akasari. So in kina tallar sana'a ki, dan maza ma yanzu sun hisa masu sana'a, masu abin kansu, wanda dai at least ba su zaman ma maza liability. Kina tallar sana'a ki, zaki jawo kwastomomi da yawa su to su sai sana'a ki ba tare da cin zarafi ko kuma kyashi ba. So a taƙaice wannan shine ɗaya daga cikin tanadin da an kai ma mata, wanda insha Allah mu ma in mai amfani da su za mu ƙaru da su.
Kowane tanadi za mu iya cewa ita kanta ƙungiyar ta yi wa matasa?
Ai ina gaya ma tanadin da wannan ƙungiya, ko in ce wannan team, don ba ƙungiya ce ba, wannan team ya yi ma matasa kusan 70% duk ya ta'allaka na kan matasa, saboda majority waɗanda ka aiki da wannan kafa ko kuma waɗanda suka cika posting ko makamancin shi duka matasa na, saboda wannan gaba ɗaya ya ta'allaka na kan matasa. So wannan program ɗin ya yi ma matasa tanadi da dama. Na ɗai, zan ɗan ƙara bayani kan maganar da na ɗauko farko cewa ƙarin amfanin da yasa aka ƙara wannan 2.0 shine da yawa akwai wanda yana posting ta media baka san shi ba, amma ta wannan program inda za a gabatar zaka zo ka gane shi, ka san shi, zaka ga wane na, zaka zo ka yi hoto. To kaga wannan amfanin yin wannan program kenan. Zan dawo kan magana ta. Shirarwan da aka shirya kan matasa su amfana, akwai da yawa matasanmu waɗanda sun iya ƙirƙire-ƙirƙire na wasu abubuwa na fasaha wanda suna callaɓe amma ba a sani ba. Nan garin namu akwai waɗanda sun iya yin keke napep a Agwagwa da Buje, akwai waɗanda sun iya ƙirƙiro wasu abubuwa dai da dama, akwai waɗanda guraguna suna da wata baiwa waɗanda Allah ya musu ta ƙirƙirar wasu abubuwa. To za a yada su a wannan wurin, watakila daga nan wani kamfani zai gani domin ɗaukar su ayyuka ko kuma a ba su wani aiki a wuraren da ya kamata. Sai kuma abu na gaba shine akwai tanadi da dama wanda wannan program ɗin ya shirya na matasa, na zaƙulo wasu matasa da ke amfani da wannan kafa ta taimaka ma al'umma ta kuɗi ko kuma kila ta ba da wani tallafi, wanda duk wanda ke kallon midiya yana gani kuma yana sane. Kuma akwai kwamiti da dama, akwai kwamitin da aka shirya domin yin bincike a zaƙulo waɗannan matasa waɗanda ke wannan aiki domin tallafa musu. Akwai kuma matasa da dama waɗanda suna buƙatar tallafi, wanda shi ma an shirya domin zaƙulo waɗannan matasa domin ganin cewa an taimaka musu su ma su amfana da wannan kafa ta wannan program ɗin da aka shirya. Akwai kuma masu ƙananan sana'o'i matasa waɗanda za mu yi, akwai bana da za mu yi wanda za mu sa sana'o'insu kuma za mu tallata su ga duniya domin ƙara musu ƙwarin gwiwa, saboda a san cewa ga aikin da suke yi, domin a tallafa musu ko kuma a ba su wasu ayyuka waɗanda zai bunƙashi wannan sana'ar tasu. Kaɗan kenan da yake tanadin da an kai wa matasa yana da yawa. Inda zan ɗauki lokaci da dama, za a ban lokaci, zan yi ta faɗin tanadin da wannan program ya shirya domin matasa.
Mun yi yunƙurin liaising da waɗanda sun kai organizing wancan program na Facebook Connect 1.0, wanda su muke ganin suna da experience kuma sun san mi a challenge da success ɗin da sun ka samu, wanda sun ka zama first contact people waɗanda mun ka kai ma advocacy visit, waɗanda mun ka sama kuma sun yi appreciating sosai, sun ji daɗi, because suna daga cikin su wasu suke faɗi mana cewa tun lokacin da an kai wancan Facebook Connect ɗin suke ta samun pressure tsakanin wasu wasu da waɗanda adda ra'ayi da wannan program ɗin cewa ya dace a ce sun sake maimaita shi. Amma yanzu alhamdulillahi, tunda suna ganin ga ƙannan su nan sun ɗauko zimma ta gudanar na wannan, sun faɗa muna komai, ba su ɓoye muna komai ba. In za ka iya tuna, wanda a initiator na program ɗin ko wanda ya assaso shi, wanda ya yi tunanin ƙirƙiro da wannan program shine Muhammad Basakwace, wanda tare da shi akwai su Yakubu Abubakar, akwai su Hanna Baba, su Farida, akwai su Honorable Nasir Bazza, akwai su Biliya Yariman Bare Bari, akwai su Ɗan Gaskiya, su waye waye da sauransu dai. Mutane da yawa waɗanda daga cikin su sun zama SA SA, wasu sun zama 'yan majalisoshi na tarayya, wasu sun zama daraktoci, wasu sun zama kashiyoyi da sauransu.
So yanzu muna da yaƙini, ko kuma su da kansu suke tabbatar mana suna da yaƙinin cewa ba su da wannan dama da lokacin da za su sake zauna su ƙirƙiro da wannan program na Facebook Connect. So sai sun kai murna, sun kai appreciating cewa yes, tun da dai har mun zo, to the door is open. Sun ka ba mu shawarwari, sun ka faɗa mana ga nasara, sannan kuma ga inda sun ka samu ƙalubale. To bayan haka nan kuma mun ka ci gaba da faɗaɗa ziyarce-ziyarcenmu ga malaman addini da kuma malamai na zamani da kuma ma'aikatan gwamnati da kuma kamfanunnuka, domin mu neman shawarwarin da duk za mu iya samu mu yi da individual, domin neman shawarwarin da duk za mu samu domin mi wanga program ɗin namu ya zama successful, ya zama an yi shi cikin nasara. Mun yi shirye-shirye da tsare-tsare gaskiya masu yawa, wanda kama daga ranar da za a yi program ɗin, mun dai tsara karo na farko cewa insha Allahu, in Allah ya gwada mana an sallaci sallar gada a gaban mu, sallar layya da kwa 21, 21st, 22nd of May, insha Allah, watan Mayu na wagga shekarar 2024, watan June na wagga shekarar 2024 za a gudanar da wannan, wanda rana biyu ce insha Allah ranar da za a yi program ɗin. Wancan lokacin mun yi la'akari da an yi shi rana ɗaya, kuma ko ranar ɗaya an yi shi da daddare, wanda wasu waɗanda suke local government masu nisa irin Isa, Sabon Birni, Illela, Gudu, irin waɗanda a Tambuwal da Kebbe, duk ba su samu sun ka halarta ba, saboda mi? Program ɗin ya kasance wanda an kai ne da daddare. To bayan mun zauna shawara a matsayin matakin kwamitin tsare-tsare, sai mun ka ce to wanga lokacin za mu yi shi da rana. Za mu yi shi da rana domin mi? Wanda duk an nesa zai iya samu ya zo ya halarta, kuma in an kammala ya wuce. Sannan abin da ya sa mun ka yi ƙoƙarin zaɓar wannan lokacin bayan sallar layya shine muna tunanin duk ɗan jihar Sokoto, haihin jihar Sokoto, wannan lokacin insha Allah ya dawo gida domin ya gudanar da sallah ta layya. Saboda sallah ta layya sallah ce wadda aka wasu abubuwa na al'ada, musamman yanke-yanken dabbobi da sauransu. So wani ya daɗe bai ga irin haka nan ba da sada zumunci da sauransu, sai ya ce bari ya dawo. So muna tunanin duk wanda ya dawo wannan hutu, insha Allah zai yi amfani da wannan damar domin ya halarci Facebook Connect. Sannan ba mu tsaya nan ba, mun yi tsare-tsare wurin ziyarce-ziyarcen wurare masu kyau, masu tasiri ga jihar Sokoto da kuma duniya da kuma addinin Musulunci baki ɗaya. Wanda daga cikin inda za mu ziyarta akwai gidan mai alfarma Sarkin Musulmi, sannan akwai hubbarin Shehu Usmanu bin Fodiyo, sannan akwai gidan tarihin Waziri Junaidu, sannan akwai gidan marayu waɗanda suke a nan jihar Sokoto. Wanda duk waɗannan wuraren rana ta farko, yanzu idan aka ce kila yau da gobe ne, yau to za mu yi waɗannan ziyarce-ziyarcen wuri huɗu. Idan muka yi su da yamma kuma akwai ƙwallon da aka tanada aka shirya wadda za a yi ta sada zumunci tsakanin mutanen ma'abuta amfani da wannan kafar sadarwa domin mi a yi wannan ƙwallon ta sada zumunci, domin mi? Domin ƙara dawan danƙon zumunta tsakaninmu da ma'abuta wannan kafar. Bayan mun yi wannan kuma sai ranar main program. Ranar da za a yi main program, kamar in an ce yau an yi ziyarce-ziyarcen na an yi ƙwallo, gobe za a yi program ɗin, ainihin shi zuciya ko in ce kundarin wannan program ɗin na Facebook Connect. To wannan ranar an yi tsare-tsare, wanda daga cikin tsare-tsaren da muka yi a wannan wurin ranar gudanar da wannan abun, akwai muƙala'o'i waɗanda za a abin nan za a yi domin za su jawo hankalin mutane, kamar yadda na faɗi farko cewa za a nemo malamai na addini, malamai na zamani da malamai waɗanda adda ilimin harkar sadarwa da sauransu, sannan kuma a buɗe dama harkar entrepreneurship, harkar kasuwanci da sauransu ga mutane domin mu su samu damar da za su rinka advertising ɗin business ɗinsu ko kuma irin ayyukan hannunsu da sun ka iya. Akwai tsare-tsaren da yawa gaskiya waɗanda wa'yancan sun kai kuma sun kaɗan ba su mistake, waɗanda sun ka ba mu shawara cewa akwai da za a yi mu yi ƙoƙari mu yi minimizing, ko kuma in ce mu yi ƙoƙarin nisantar da kanmu daga gudanar da wannan. Daga wannan akwai high table wanda kowace lokacin ba a yi ba. Sannan kuma hall ɗin da za mu amfani da shi, za mu yi ƙoƙari ya zamanto inda masu gudanar da abin nan jawaban ko kuma masu gudanar da takardun za su tsaya, to ya zamanto tsakiyar hall ɗin ne, wanda wanga bai ganin an yi mai nisa ya tai wurin leke-leke ko ya ce bari ya tashi yanan ko kuma yannan, wanda in an ka sa abin tsakiya, insha Allah kowa zai iya ganin wanda ka gudanar da takardun da sauransu. So saboda lokaci, wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da mun ka shirya domin gudanar da wannan Facebook Connect. Sannan kuma shirye muke tsaf da mutanen da suke ganin kamar Abin da aka yi an yi ba daidai ba, ko ga yadda ya dace a gyara, domin su zo su kawo shawarwarinsu, musamman matasa. Saboda in duk abin da ka zo da shi mun riga mun sani na alkhairi ne sai ka samu suka, na sheri ne ma sai wasu sun soke ka akai ne. So wannan ƙofofin mu buɗe suke. Duk matashin da a jihar Sokoto ko duk wani babban da a jihar Sokoto, idan yana da dama ya san yadda zai ya neme mu, ya ce a bashi nambobin mu ko kuma ya ce a nemo mu, mu zo domin mu ya ba mu shawara, sai mu azata bisa ga jadawalin abin da mun ka tunka wanda za mu gudanar da program ɗin mu gani. In ya hi namu sai mu aje namu mu ɗauki nashi, in kuma namu ya hi sai mu yi godiya da shawarar da ya ba mu, kuma mu gayyace shi domin ya attending program ɗin a amfana tare. Muradin mu dai al'umma da musamman matasan jihar Sokoto ya zamanto cewa mun zama tsintsiya maɗaurin mu guda, ya zamanto cewa muna taimaka ma 'yan uwanmu matasa.
Ƙofar mu buɗe take ga duk wata mace da ka ganin cewa tana iya taka wata rawar gani na cewa a kai ga nasarar wanga abu, saboda dama mu ƙofar mu buɗe take na cewa mu haɗa kai mu gudu tare mu kuma tsira tare, saboda duk wanda zai unhwana barin mu matasa na. So mata da yawa kila suna tunanin cewa ta ya za su iya shiga wannan ƙungiya ko kuma in ce wannan tafiya tun da ba ƙungiya ta ba. To ba wai wani dogon tsari na ko kuma abin gaba, mu dai muradi a ce kowace mace da kaka tunanin tana iya shigowa za ta tsara dokoki da kuma hakki na cin zarafi ga wani da kuma barin siyasa gehe, saboda mu muna waga tahiya ne ba tare da nuna siyasa ba ko kuma wata wariya ga wata jam'iyya ko kuma mi. An yi shi ne don matasa gaba ɗaya, babu wata jam'iyya ko rashin jam'iyya ko wani abu. Sa'annan kuma wannan tahiyar ta yi including har da gidan sarauta ga baki ɗaya, ba wai an tsaya cewa ga ma'aikatan gwamnati ɗaya ba ko kuma 'yan siyasa, a'a, har da sarauta, 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati da mu kanmu matasa, wanda za a yi tahiyar ga tare, a gudu tare, a tsira tare, a kuma samu alfanu tare. Mu yi ƙoƙari mu samu halartar wannan babban taron, saboda ba zan ce taron da ba a taɓa yin irin shi ba, saboda duba da magabatanmu kuma yannanmu sun yi, amma dai ina mai ba mutanen gari tabbacin cewa zai ƙara ƙawatuwa, saboda komai ana samun ci gaba gare, so zai ƙara ƙawatuwa fiye da ma wancan da an kai, saboda mun yi amfani da shawarwarinsu daban-daban wanda sun ka ba mu, wanda mun kai amfani da su, wanda kuma mun ƙara ƙawata shi, mun ƙara faɗaɗa shi ta ɓangarorruka da yawa, musamman shigo da gidajen sarautun Sokoto ciki da kuma tarihin da za a gudanar wannan wuri. So ko babu komi mutum ya halarci taron da za a faɗi cewa tarihi wanda mutane da yawa har dai matasan mu ba mu san cikakken tarihin Sokoto ba ko kuma wani abu daga cikin tarihin Sokoto ba. So ina kira ga matasa mu samu mu halatta, saboda za mu ribantu ta ɓangaren tarihi, ta ɓangaren wayar da kai da kuma ci gaban addini ko kuma sana'o'in mu.
Shirin dandalin jarumai kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. A madadin waɗanda suka taimaka domin ganin shirin ya zo muku, musamman Maryam Bello Abdullahi, Nuhu Bakar Damboa daga tashar Amhar TV, nake muku fatan alkhairi.